نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فتقوى الله هي طريق النجاة والسلامة وسبيل الفوز والكرامة. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. أيها المؤمنون، لقد شمر الشهر أنصاف وأذنا بوداع وانطلاق، ودنا منه الرحيل والفراق، ولم يبق إلا قليل. وقد كنا بالأمس القريب نتلقى التهاني بقدومه ونسأل الله بلوغه، واليوم نتلقى التعازي برحيله ونسأل الله سبحانه وتعالى قبوله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzansa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsoraci Allah, mu kiyaye dokokinsa. Tsoron Allah shine hanyar tsira da kuɓuta, shine hanyar samun rabo mai girma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya riga ya faɗa ce ya wanda ya kula suka yi imani, in har kuka tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai sa muku furqan, zai sa muku ilimi wanda za ku rarrabe gaskiya da ƙarya, kuma haka zai goge muku zunubanku, zai gafarta muku laifukanku. Allah ma'abocin falala ne mai girma. ‘Yan uwa musulmai, watan Ramadan ya kama hanyar tafiya, yana mana bankwana, saura ƙiris mu rabu da shi ko ya rabu da mu. Jiyan nan muke ma juna barka cewa wata ya kama, muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki a ciki. To yanzu kuma muna jajantawa ‘yan uwa da wata yana shirye-shiryen tafiya. Mutane sun sha bamban a cikin wannan watan, ɓangare guda biyu. Akwai ɓangare na farko wanda suka zage damtse, suka san abin da ya wajaba a kansu a cikin wannan watan, suka tsaya tuƙuru, suka ma kansu nasiha, suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi azumi suna mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi ƙiyamun laili suna mai neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lada. Duk wani lokacin su sun ribance shi wajen su ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su ba kansu dama ba, suka bi son zuciyarsu, suka yi wasa, suka yi sakaki a cikin wannan watan, sun tsaya tukuru sun ribance shi. Akwai ɓangare na biyu kuma wanda ya sakaki. Mutane suna bautan Allah, shi yana wasa, yana azumi a bakinsa, yana azumi bai ci bai sha ba, amma kuma harshensa baya azumi, idonsa baya azumi, kunnensa baya azumi, ya sakan ma zuciyarsa abin da take so, duk abin da ya gito sai an yi da shi. Wannan shine asararre. Wayannan mutane guda biyu har yanzu da ɗan saura, wanda daman ya yi aiki to bai kamata ba ya koma baya ya ce a lokaci ya tafi da saura kwana ɗaya biyu, ya dage ya ƙara ƙoƙari. Saɓanin yadda muke gani a farkon Ramadan mutane sun yi ƙoƙari, in an ce 10 na ƙarshe kuma a farkon goma goma an yi ƙoƙari, da an ce daren 27 ne suna tsammanin Lailatul Qadr ɗin daga shine shikenan, ko ba haka ba ne? Lailatul Qadr tana yiwuwa ya zamanto daren yau daren 29 ne.
Tana yiwuwa ba ma gan shi ba, a gaba za a gan shi, amma mutane tuni sun zub da makami, sun sa bacci gaba. Mutum ya kama, tunda wata aka ce ba kwana 27 ba ne, a ci gaba da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanda kuma suka yi sakaki, to su yi ƙoƙari su farka, su farka, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake lura a rayuwar mutum shine ƙarshe, ba farko ba. Duk al'amarin ibada ƙarshen ya fi romo fiye da farko. Duk wani bauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, to sai kaga ƙarshen ƙoƙari a ƙarshen ya fi romo a ce an yi da farko, don saboda ƙarshen ake dubawa. Ko da rayuwar mutum wanda ya rayu yana bautan Allah, sai a ƙarshe sai ya ja baya, wannan ya yi asara. Amma wanda ƙarshen shi tafi kyau, to wannan shine abin yabo. Shine Malam Bahaushe yake ce Allah ya cika mu da imani. Dan haka yan uwa musulmai, duk wanda ya riga ya yi ƙoƙari, to ya roƙi Allah subhanahu wataala don ya amshi aikinsa. Kada mu sakankance mu ce to shikenan, mun yi azumi, mun yi qiyamul laili, mun yi sadaka, mun yi aikin alheri, shikenan. A'a, ba ta ƙare ba. Akwai abin da ya fi aikin muhimmanci, shine amsan aikin. Akwai amsan aikin ya fi aikin muhimmanci. Ina ko me amfani a ce kayi aiki, kayi wata kana bautan Allah, a ƙarshe baka da komai wurin Allah subhanahu wataala? Don haka mu jajirce, mu roƙi Allah subhanahu wataala, mu gode mashi da ya ba mu ikon bauta masa a cikin wannan watan, kuma mu lallashe shi ya amshi aikin mu. Allah lallashin shi ake, ba a tilasta masa. In Allah ya fi ƙarfin haka, shi ya ga dama ya ce ka yi, zai baka. Don haka in kuma kai ɗin, sai ya ga dama zai amsa. Duk da yake Allah subhanahu wataala mai cika alƙawari ne, ya ce ka yi zan amsa, to in kai za a amsa. To abin da ake tunani a cikin aikin da muke yi, tana yiwa aikin an samu tasgaro, an samu matsala. To wannan matsalar shine za mu lallashi Allah subhanahu wataala a rumtse ido, kada a kama mu da shi, a amshi aikunan mu. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya tsaya tukuru ya roki Allah subhanahu wataala, Allah ya amshi aikinsa. Shi kuma wanda bai yi sakaki, abin da ya wajaba kansa shine istighfari da tuba. Ya rinka istighfari, ya tuba, ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai gafarta zunubai ne. In ya yawaita tuba, ya yawaita istighfari, ya kyautata abin da yake gaba, to in Allah ya yarda, Allah subhanahu wataala ba zai haramta masa maladansa wanda ya yi alƙawari zai ba da ba. Don haka yan uwa, mu tsoraci Allah subhanahu wataala, mu koma ga Allah, kada mu saki. Ramadan ya wuce shikenan mu koma abin da muka saba yi. Ramadan wata ne na horo, kamar da malamai suke cewa, kamar sansani ne na horo, kwana 30 ko 29 an horas da kai, an horas da kai da azumi, an horas da kai da karatun Qur'ani, an horas da kai da qiyamul laili, an horas da kai da ciyarwa da taimakawa, an horas da kai da juriya da haƙuri da yunwa. To horo ne wanda ake so bayan Ramadan ma mutum ya ci gaba da shi. Kada a ce Ramadan ya wuce shikenan, abin da nake na qiyamul laili na bari, abin da ake na azumi na nafilan ma na bari, abin da ake na karatun Qur'ani na bari. Ba haka ake ba. Magabata suna cewa yana da cikin alamun cewa aikinka ya amsu, Ramadan ɗinka ya kaci sa'a, bayan Ramadan aka kana kazar-kazar, baka koma gidan jiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da yan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye dokokinsa. A ƙarshen wannan wata na Ramadan, musulunci yana horon mu da wasu ayyuka. Da farko shine zakkan kono, zakatul fitr, zakka da ake huddawa sa'i guda a duk mai rai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faranta ma al'ummarsa cewa idan watan nan ya zo ƙarshe, duk mai rai za a hudda masa gwargwadon tiya guda. Shi ake cewa zakkan kono.
Wanda manzon Allah ya faɗi hikiman wannan zakkan. Na farko ya ce tsarkaka ne ga mai azumi. Azumin nan da kai kurakurai a ciki, baka riƙe harshenka ba yadda ya kamata, baka riƙe ƙafanka da hannuwanka da kunnenka da jinka yadda ya kamata ba, kama azumin tabo, kama azumin balshe. In baka gyara ba haka zai tafi wurin Allah subhanahu wataala da balshen nan, tana yiwuwa ba zai amfane ka ba. To Allah da tausayinsa da rahamarsa sai a ƙarshen wannan watan sai ya shar'anta zakatul fitr, wanda manzo Allah ce tsarki ne ga masu azumi. Kurakuran nan da kai ɗin nan shikenan sai a goge ma shi, sai azumin ka ya tafi a cike. Hikima na biyu kuma ciyarwa ne ga miskinai. Da an yi azumi akwai ranar idi, rana ne na farin ciki ga dukan musulmai. To ba a so a samu wani musulmi don ba shi da shi bai ɗora abinci a gidansa ba. To sai Allah subhanahu wataala shar'anta a ba miskinai masu buƙata su ma a gidansu, su ma a wannan ranar ba sai sun je sun huta neman abinci ba. Don haka duk mai gida zai huda ma kansa, kuma zai huda ma duk wanda yake ciyarwa. Duk wanda suke ƙasanka kai kake ba su abinci, to za ka ba su, za ka hudda nasu. In kana da iko kana iya ka hudda naka da matarka da yaranka, sai ka hudda da duk ma wanda suke ƙarƙashin ka. In abin ya tsaya a kanka, in ka hudda naka shikenan. In ka hudda naka da matarka da iyalinka ya tsaya, na wasu kuma haka za ka rinƙa bi har ka ma'ana inda ƙarfin ka ya tsaya. In dai kana da abincin da za ka ci ranar sallah, to raran da shi ne za ka hudda zakkan kono, za a hudda ma kowa. Malamai suka ce ko da yaro yana cikin ciki mustahabi ne a hudda masa, amma ba dole ba ne. Amma matarka tana da ciki, to kana iya huddawa wannan abun da na cikin ciki, duk da yake baka san ko nawa ba ne. Idan zaka hudda mustahabi ne, ba dole ba ne. Kuma zakka ɗin nan na wajaba da lokacin da aka ce an ga wata, an ce an ga wata, to lokacin ya zama wajibi. Kafin shi ba wajibi ba ne. Mutane suna tambaya cewa ana iya huddawa kwana ɗaya, kwana biyu, ana iya huddawa amma bai wajaba ba a lokacin. Hikiman hudda shi saura kwana ɗaya, kwana biyu, dan saboda wanda zaka ba shi ma ya shirya, tunda wani hatsi zai ba da tsaba, sai an daka, sai an gyara. Don haka ake so a ba da kamar kwana ɗaya, kwana biyu, dan saboda abin. Amma yana wajaba da an ce an ga wata, to lokacin ya zama wajibi. Yana inda akwai wani wanda ya sarwanta ya rasu kafin a ce an ga watan, kenan bai shiga wannan wajibi. A gidanka sai wani ya rasu kafin a ce an ga wata, haka shi baya ci. Shine hikiman mana lokacin wajibci din. Haka kuma ana ba da shi ne kafin a tafi idi. An ga wata zuwa tafiya idi, wannan lokacin ne lokacin da ya zama wajibi a ba da. Kada ka bari sai ka je idi ka komo. In kai haka ba zakka ba ce, sadaka ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sadaka ba ta da ƙarfin zakka. Ita zakka ita ce za ta gyara ba azuminka da mishi kuskure ma ta gyaggyara inda ya samu matsala. Shi kuma sadaka kawai ladan sadaka za a baka, azumin ka ya tafi da matsala. Don haka mu yi ƙoƙari mu hudda kuma mu ba mabukata wanda Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin Qur'ani cewa su za a ba, su ne dai talakoki din wanda ba su da shi. Don haka ƴan uwa, bayan zakka akwai idi. Ran 1 ga watan Shawwal, yana an ce azumi ya ƙare, akwai idi wanda yani alama ce ta musulunci, wanda ya kamata kowane musulmi ya kama wannan ranar da daraja, ranar na farin ciki. Da haka aka haramta azumi. An haramta yi azumi, ba azumi ran idi, idi layya ko idin wa idin azumi, ba azumi. In kai azumi kayi laifi. Da manzo Allah ce ranar na farin ciki, ranar na farin ciki, a rinka barka da sallah, a rinka ziyarce ziyarce da sauransu, ba a yin azumi. To kuma ana so mutum ya yi ado, ya yi wanka, ya yi ado, ya tafi idi. Wasu ma malamai suka ce wajibi ne hatta mata a fitar da su, wanda a zamanin manzo Allah mata ma fitar da su ake su tafi idi. Hatta mata masu jini in sun je ba sa zamana a inda ake sallah, sai su koma gehe suna jiran in aka yi sallah limam yana addu'a suna amin amin amin, su ma su shiga albarkan da yake cikin wannan rana. Don haka a yi ƙoƙari da yara da wannan duk a hutar da su. In an samu kaya mai kyau sabo a samu, ba samu ba a wanke, wanda yake da ɗan dama dama a sa mashi turare a tafi idi. Kuma akwai kabbara da ake yi da an ce an ga wata, akwai kabbara da ake yi har limami ya zo. Yana yau an ce an ga wata, to sunna ne na manzon Allah wanda sahabban manzon Allah sun raya, suna shiga kororo kororo, titi titi, suna yi suna kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi. To wanda suna ce da an ce an ga wata, mu cika layukanmu, mu cika kasuwoyinmu, mu cika mana fadodinmu da kabara. Muna yi, muna yi, sai lokacin da aka liman ya zo. In mu zo masallaci ma muna ta yi, sai lokacin da liman ya zo, shikenan na sallan azumi ya ƙare. Na sallan layya ne sai an yi kwana 3 bayan sallah ana yi. Don haka yan uwa, in za a tafi idi kuma ana canja hanya. Hanyar da ka tafi sai ka komo ba da ita ba. Sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An kuma so samu ne a tafi a ƙasa yafi a tafi a sama lada. Wannan duka sunnoni ne na idi wanda muna fata za a kiyaye da saboda a samu ladan sunnan manzon Allah. Ɗan uwa musulmai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu a ƙarshen wannan watan. Allah subhanahu wataala ya amshi aikin mu ba da halin mu ba. Kurakuran da muka yi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sakaki da muka yi, Allah ya ba mu iko cikin kwanan nan da biyu da ya saura mu yi ƙoƙarin mu riske shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Duk wanda ba su da lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Wanda suke da wasu bukatu, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.